Ku danna mana subscribe a tashar Bash Comedy TV. Mun gode.
PA, Umar Hashim ne ya ce in tambaye ku su waye munafukai a wannan ma'aikatar.
Iyakacinmu da muke cikin gurin nan.
Umar Hashim, to kai kaji.
Lallai.
To ina tsofaffin masu laifin cikin ku?
To wannan a baya ne.
To amma ba suna da laifi ba?
Laifukan duka sun goyi.
Amma kai MD, ba ka tashi ka ba da shawara ba?
Dai zan ba da shawara. Duk yaƙin da za mu kada ya zama irin wancan. Ya kamata a ce mun canza salon yaƙi ne.
Umar Hashim wancan karan shi ya cece ku. TA, ke za ki tashi ki magana.
Ranke daɗe, ya maganan Umar Hashim wanda shine ya fito da mu daga cikin matsalan da muke ciki?
Ba ta amsa mana, ya ku shiru kuna kallon ta.
Za mu cika mai dukkan alƙawarurrukan da muka ɗauka.
Na kowa, wai da gaske ne za ku cika mai alƙawarin shi?
Gaskiya ne. Ranka shi daɗe. A ranka ya daɗe.
Ne ba fa da kai nake ba, ka dakata.
Ranka ya daɗe, akwai da yawan mutane wanda rarrashi ko tausasawa ba zai sa su fahimci gaskiya ba bare su bi.
Umar Hashim, za ka iya ba ta amsa?
Inda ko haka ne, da mun gani tun daga magabatanmu. Kinga, yadda manzon Allah ya zama mai afuwa da rangwame.
To kin fahimta?
Na fahimta.
Masha Allah, na gode.
Kuma ba za mu taɓa haɗa hanya da mu ba.
To waye maƙiyin naku?
Umar Hashim.
Wai me haka ne wai?
Kar kai magana. Menene tsakaninku da Umar Hashim?
Tsakaninmu da shi gaba ce dawwamammiya muddin bai duka umarninmu ba.
Nafisa, ya kamata ki gamsar da wannan baiwar Allah.
Ke fa kika ce yayi mana rana. Saboda ba daban shi ba, da tuni mai girma Matawalle ya gano halin da muke ciki.
Dole sai na buɗe baki na baka haƙuri tukun zaka san abin da ya kawo ni?
Ka ji Umar Hashim kenan ba za ta ma biyayya ba.
To idan ba haka ba ki zaman ki ba sai kin zo ba.
Ku danna mana subscribe a tashar Bash Comedy TV. Mun gode.